Wata sabuwa.
Shin batun komawar Mansura Isa gidan Sani Danja ya dawo ne? Bikin birthday ɗin Daso ya bar baya da ƙura. Sadiya Haruna ta kira masu ganin bekenta rikicinta da mijinta G-Fresh jahilai. Taurarin Kannywood sun taya Ali Nuhu murnar zama sabon shugaban hukumar fina-finai.
Wata sabuwa.
Shin batun komawar Mansura Isa gidan Sani Danja ya dawo ne? Hakan ya biyo bayan wasu jerin bidiyoyi da Mansura ta dinga ɗorawa a makon nan, waɗanda na fina-finan da suka taka rawa da tsohon mijin nata ne. Mansura dai ta dinga ɗora bidiyonta tana bin waƙoƙin ɗaya bayan ɗaya waɗanda na soyayya ne da rubutu iri-iri da suke nuna kewarta da wancan lokacin.
Da masoyi ka so nan kai nake kira dan baiwa. Kai kaɗai ka kira ni ba na jin kiran ƴan gayu. Kai kaɗai ni na so ni ba ni san gayo ƴan ƙarya. Jamila, Jamila ta iya daura zani, Jamila ta iya daura atamfa, dan yaro kar kai wasa. San ka nake yi har zuci da baki, har zuci da baki.
Masu bibiyarta dai sun dinga tambayar ta ko dai tana so ta yi dawayya ne gidan tsohon mijin nata, sai dai bata ce komai ba. Shi ma dai tsohon mijin nata Sani Danja an yi masa makamanciyar wannan tambayar bayan ya ɗora wata waƙar jim kaɗan bayan Mansurar ta ɗora tata. Waƙar wacce shi ne ya rera a bassa na nuna kewar masoyiya duk da cewa ba shi ne ya guje ta ba.
Ban guje ki ba ni kuma ban ki ki ba. Na san lalurar ki da Allah ne ya kawo. Ina son ki, ba ni gudun ki masoyiyata. A bar ƙauna, a bar bege kina raina. Ne kina raina, wallahi kina raina.
Ko wannan hasashe na masoyan nasu zai tabbata? Lokaci ne kaɗai zai bayyana.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, bikin zagayowar shekarar Saratu Gidado da aka fi sani da Daso ya jawo kace nace a social media. Bikin da jarumar Kannywood ɗin ta gudanar ranar Laraba ya jawo maganganu ne sakamakon ɗaukar hoto da lambobin 33 a hannunta, wanda hakan ya baiwa mutane da dama mamaki. Bisa al'adar bikin zagayowar haihuwa dai na baya-bayan nan, mutum kan riƙe lambobin shekarunsa a hannunsa ya ɗauki hotuna da su domin ɗorawa a social media saboda sanar da mutane sabuwar shekarar da ya shiga. To sai dai Hajiya Daso ta yi biris da maganganun mutanen, duk kuwa da cewa wasu na hasashen ko dai kuskure aka samu a lambobin, inda aka bata 33 madadin 63. Jaruman Kannywood da dama dai sun taya ta murnar bikin a matsayinta na uwa a masana'antar.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, Fatima Hussaini wadda aka fi sani da Maryam ta shirin Labarina, ta sami kyautar mota daga wani bawan Allah wanda bai faɗi sunansa ba. An dai ga Fatima tare da mahaifiyarta lokacin da take murnar karɓar motar daga waɗanda aka aika su bata. An dai ji wani daga gefe yana taya ta murna a daidai lokacin da fuskar ta ke cike da farin ciki da annashuwa, tare da ɗaga makullin motar a sama alamun tana nuna cewa ta karɓi kyautar da aka kawo mata. Wani mai karmato a Facebook mai suna Abdulrahman Ibrahim Sahihi ya bayyana a shafinsa cewa wanda ya ba da motar ya yi haka ne saboda irin halin kirki na rashin son abin duniya da ta nuna matsayin da ta fito na budurwar da ke son wani talaka da gaskiya, kuma kuɗi ba su iya jan hankalinta ba, kamar yadda Abdulrahman Ibrahim Sahihi ya bayyana.
Wata sabuwa.
Sadiya Haruna ta kira masu ganin bekenta a rikicinta da mijinta G-Fresh jahilai. A cikin bidiyon da ta ce shine na ƙarshe da za ta yi akan G-Fresh da batun aurensu. Ta ce addinin Musulunci ya bata damar yin kul'i, don haka duk mai cewa da auren G-Fresh take yawo su je gun malamai ko Google su ƙara karatu. Haka zalika ta ce shi ma mijin nata da ke yayata cewa da aurensa igiya uku a kanta ba shi da ilimi. Don haka ya daina yi mata sharri yana kuma yi mata terere. Sai dai masu bibiyarta da dama sun bayyana rashin jin daɗinsu da hakan saboda a ganin su ta tsaurara harshe. Daga baya dai Sadiya ta sauke bidiyon, sai dai har yanzu wasu daga cikin 'yan TikTok ɗin ba su daina ɗora shi suna nuna rashin jin daɗinsu ba. Haka kuma Sadiya na shan suka saboda yawan yin bidiyo a baya-bayan nan da wani da ta ce cousin ɗinta ne mai suna Mubarak Mido, inda take kiransa da sunaye irin su My Love, My Baby Boy, Sweetheart da sauransu. Bidiyon da yana shan suka ne saboda ya zuwa yanzu dai batun rabuwar aurensu da G-Fresh na gaban kotu.
Wata sabuwa.
Yau mako guda da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa shahararren jarumin Kannywood Ali Nuhu a matsayin shugaban hukumar fina-finai ta ƙasa, wato NFC a Turance. Jim kaɗan da sanarwar wadda mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar, sauran al'umma suka shiga tura saƙon taya murna. Taurarin Kannywood irin su Adam A. Zango, Rahama Sadau, Saratu Gidado Daso da sauran 'yan Kannywood da dama suka ɗauka a shafukansu, inda suke taya abokinsu murnar wannan matsayi da ya samu. A wani bidiyo da ta wallafa a shafinta na TikTok, Saratu Gidado ta ambato Ali Nuhu tana cewa yanzu duk harkar fim a Najeriya na ƙarƙashin kulawarsa, inda shi ma ya leƙo cikin bidiyon ya yi godiya.
Wata sabuwa.